Wata cuta da ba a kai ga gano wace iri ba ce ta yi sanadiyyar rasa rayukan mutane aƙalla 13 a jihar Zamfara, mafi yawancinsu mata ne da ƙananan yara. Binciken da asibitocin da majiyoyin gwamnati ya nuna cewa an samu adadin mutane 505 da suka kamu da cutar a ƙananan hukumomin Maradun da Shinkafi da kuma Gusau, babban birnin jihar. Haka kuma bincike ya nuna cewa cutar ta bazu zuwa ƙananan hukumomin Isa da Zurmi da jihohin Sokoto da Zamfara. An gano cewa an fara samun ɓullar cutar ne a ƙauyukan tsibirin da ke ƙaramar hukumar Maradun a watan Fabrairu na wannan shekarar. A wani ma'aikacin lafiya a cibiyar kula da lafiya matakin farko da ke Shinkafi ya tabbatar da mutuwar mutane shida a cikin sama da 100 da suka kamu da cutar, inda ya ce yanzu haka sama da majinyata 60 ke fama da tsananin rashin lafiya a cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a shekarar a Shehu cibiyar ta Shehu Shagari. Don haka ya yi kira ga gwamnatocin jihohin Sokoto da Zamfara da su ƙara tura ƙwararrun likitoci zuwa yankunan da abin ya shafa domin shawo kan lamarin kafin cutar ta ɓulla zuwa wasu yankuna. Kwamishinan lafiyan ta jihar Zamfara, Dr. Aisha Anka, ta ce cutar ta haɗa da ciwon ciki da amai da zazzaɓi da kasala, wadda ta ce na da alaƙa da shan gurɓataccen ruwa. Ta ƙara da cewa an aike da samfurin cutar zuwa ɗakunan gwaje-gwaje da ke Legas da kuma Abuja.